Mun sake baka dama, me ya kawo ka?
Ga alama yau dai malamin naka shine ya zo gaya.
Malam Asadu Sunna kake cewa ya zo gaya, kuma duniya kowa ya ce da tambayar ya maka ka kasa fawo.
A'a, wato wace ce tambayar tashi?
To Sheikh Asadu Sunna.
Cewa dai watanni Allah da ya ce alhajju ashhurun ma'luma. Watannin aikin hajji sanannu ne. Wannan ayar a ina take a Qur'ani?
Na'am.
A ina take?
A cikin Alqur'ani.
A wace sura?
A cikin suratul Baqara.
A cikin suratul Baqara. To da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Wata nawa ne? Ina buƙatar ayar Qur'ani.
Na'am.
Da wane wata da wane wata ne da wane wata, ina buƙatar ka faɗa mun sunayen su.
Yawa, to masha Allah, to kamar lokaci. Shi Allah da ya ce, da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun. Watannin aikin hajji ko kuma aikin hajji watanni ne sanannu. To ba cewa sunayensa sanannu ba ne, amma dai watanni ne sanannun su. To ya ake yi a gane su a cikin Alkur'ani littafin Allah? Sai mu leƙa cikin sura ta 9, suratul Tauba. Idan muka faro karatun tun daga farkon suran da Allah ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu minal mushrikin. Sai ya ci gaba cewa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, baya karatun ya fara hitowa. Ashe watannin guda huɗu ne. Fasihu fil ardi, ku tafiya ban kasa, arba'ata ashhurin, watanni guda huɗu. Amma wa alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani ku din ba masu gagaran Allah ba ne, wa anna Allah mukzil kafirin, Allah mai wulaƙanta kafirai ne. Sai ya ci gaba da cewa wa azanun min Allah wa rasulihi, kuma shela daga Allah da dan aikin Allah irin nasu zuwa ga mutane yawmal hajjil akbar, ranar aikin hajji mafi girma, ranar ne shelar za ta fara. Sai ke cewa anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, Allah da dan aikin sun barranta da mushrikai. Sai ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan kun tuba ko to shine mafi alkhairi gare ku. Allah yake cewa wa in tawallaytum fa alamu annakum ghayru mu'jizillah, in kuma kun wato wa in tawallaytum ya ku juya to fa alamu, ku sani annakum ghayru mu'jizillah, ku dan ba masu buwayan Allah ba ne ba. Wa bashirul ladzina kafaru bi azabin alim, kuma kai kafirai bishara da azaba mai raɗi. To dai kyau da ya ci gaba cewa illal ladzina amanu minal mushrikin, a ci gaban karatun aya ta 5 sai ya ce fa'izan salakal ashahurul hurum, idan wayannan watannin na haramci wayanda aka yi wani haramci, saboda akwai
Ba haramci ba ne, bari ka ji, bari in gyara ma. Ba haramci ba ne, yana cikin da ya ka ji.
Ƙare.
Da ya ka ji, a'a wallahi ba za ka yi fassara ba daidai ba. Fa'izan salakal ashhurul hurum, to karasa.
Ka bari in kare, ka bari in kare, kakka zama mara adalci mana. Aba fa'izan salaka in duk abu ne idan ba daidai ba ne, in na kare sai ka gyara. Fa'izan salakal ashhurul hurum, idan waɗannan watannin waɗanda aka yi musu wani haramci ne ba alfarma ba, wani haramci ne aka yi a cikin aya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wayannan halin da aka yi shi ne yasa watannin suka ɗauki ashhurul hurum, ba alfarma ba. Ku kuke fasara alfarma ba daidai ba ne ba. To wayannan watannin ashhurul hurum idan sun wuce, sai Allah ya ce faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, ko kashe mushrikai inda kuka same su, ka gane? To wayannan watannin waɗanda suka fara daga yawmal hajj akbar, wayannan watannin a jere su ne ashhurul hurum, kuma su ne alhajji ashhurul ma'lumatun, su ne watannin aikin hajji. Ka gamsa tambayar ka, saura kawai ka riƙe alqur'ani shi kadai. Na'am.
Kibla FM.
Abin ka san abin da na ce? Wane wata za a tafi aikin hajji? A cewa ne da wane wata da wane wata da wane wata ne?
Na kuma ce maka da Allah ya ce wa azanin min Allah wa rasulihi ila nas, sai
A'a, ai ba wa azanin min Allah ba. Da labarin tambaye ka dan uwa. A'a.
To saurara ne kai.
Yanzu bari in tambaye ka, wane wata ake yin azumi?
Watan Ramadana mana.
Ina ka sa akwai aya ko babu?
Akwai aya, Allah ce shahar Ramadana.
Yanzu da wannan tambayar na maka na ce wani wata ake azumi, ba za ka ce mun shahru Ramadana ba? Haka ne? Ai yanzu abin da nake buƙata kawai ka faɗa min da aya wani wata za a je aikin haji.
Jiba, ita ranar aikin haji mafi girma, wan saurara, saurara, ai wannan ka saurara.
Lala Wani wata muke ciki yanzu? A'a, ina zuwa. Yanzu wani wata muke ciki yanzu?
Fa kai ka zama mai adalci ka saurare ni. Ka zama mai adalci ka saurare ni.
Ranar aikin hajji mafi girma da Allah ya ce wa azanu min Allah wa rasulihi ila nasi yawmal hajji akbar, ai wannan ranar aikin hajji mafi girma akwai wata da take ciki, ba wata rana ce wadda ba cikin kowane wata ba.
A'a, ai ka faɗi rana kuma ka ce watanni, kai da kanka ka ce watanni 4.
Saurare ni mana.
Mustapha ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Malam, ka zan mai Kai adalci.
Ya faɗa. Ko wurin faɗa maka abin da kai baka gane ba da watanni guda hudun da ake magana. Idan ka tafi gaba cikin ayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi, ƙididdigar watannin Allah, kuma sai ce a cikin littafin Allah. To littafin na Allah ba mu sani ba wanne daga ciki, domin Allah yana da littattafai da yawa.
To tsayan ba da amsa.
A'a, ba magana ba ce ta in saurare ka. Mustapha, abin da ba na tambaye shi, ban ce mai wata kaza ba kawai. Yanzu ya yadda cewa ana azumi cikin watan Ramadan ko? Ko bai yadda ba?
A ya yadda, ya yadda.
Da Allah ka
Kuma da na ce mai ya kawo aya, ba ya kawo ayar shahru Ramadan allazi unzila fi Qur'an ba, sai ya ce watan Ramadan.
Na'am.
Dalilin shi muna da saɓani a nan saboda
Ka ji amsa.
Qur'ani, abin da nake so kawai ka bani yanzu. Wallahi ban samu ba. Abin da nake so ka ban amsa yanzu, kawai ka ce min da wata kaza da wata kaza da wata kaza. Shikenan, kuma ayar Qur'ani nake so da ka gama wannan shikenan an je ƙarshe.
Wuta.
To ka bani lokaci. Ka bani lokaci.
To shikenan an baka.
Shi Qur'ani, saurara da kyau. Saurara. Idan ka jahilci abin da ake kira bin Qur'ani. Qur'ani ba yana nan ne akan duk wai abin da mutum ke so sai ya zano Hausa shi ce a kawo mai kaza ba, a'a, shi Allah
Ba Hausa bane. Ai wallahi kuma wallahi wasu Allah ba zai ce mana abu sananne bane. To ina sauraron ka.
Adalci, ka saurare ni mana, ka bani lokaci. Ba ka bani lokaci ba. Wannan wani abu ne haka. Ka bani lokaci mana. Shi Allah, ka saurara da kyau, dan Allah ka saurara. Wato ba wai Qur'ani yana nan bane. Ai Allah ya ce da gaskiya za zan tana bin son zuciyar mutane da komai ya ɓace. Idan Allah yana so ya isar da sako zuwa ga mutane, shi yake isar da shi yadda yake so, kuma kai biyayya za kai ga wannan saƙon na Allah, ba kai ke zano wani jadawali na Hausa ka ce dole sai an kama ka artace haka nan ba. Kana ji da Allah ya ce inna iddata shuhur inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard. Fi kitabillahi nan wurin ba wai a'a kai kawai ka samu sunayen watannin cikin littafin Allah bane. Ai ka yace yawma khalaqa samawati wal ard, to ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Wannan lokacin kuma ka samu Qur'ani, ashe kitabillahi a tsarin Allah ake nufi. Ka fahimta?
Yanzu kai kana to shi ba Allah ya ce fi kitabillahi ba?
To ina zuwa.
Eh?
To kitabillahi a wurin me yake nufi?
To me ya karasa ayar sai ya ce min ha arba'atul hurum.
Littafin Allah
Kibla FM.
Me sai ya ce min ha arba'atul, a kai nan tambaya ai.
Yau. Na'am. To cikin su
Sai ya ce min ha arba'atul hurum. A cikin watanni guda 14 masu alfarma, a cikin watannin nan guda 12 da Allah ya faɗa ya ce fi kitabillahi, sai ce akwai guda huɗu masu alfarma, wanda shi ne abin da kai ka faɗa can gurin ka fassara shi da haram.
Ba daidai ba ce. Kai saurara, wannan fasarar ba daidai ba ce cewa masu alfarma ba haka suke ba. Ya wani wata ne bai da alfarma. Ba wai masu alfarma suke ake nufi ba. Abin da ake nufi min ha arba'atun hurum, cikin su akwai guda huɗu wanda aka yi wani haramci. Wannan abin abubuwan da aka hana dangane da aikin hajji su ne wannan haramcin ne sa ake kiran wannan watannin ashhurun hurum. Ina fata ka fahimta, ba wasu alfarma wai wannan wata ne bai da alfarma. Don haka wannan watannin daga watan aikin hajji mafi girma, to haka ne.
A'a, to ai yanzu ni abin da kawai nake so, sunan watannin nake so ka faɗa mun, kuma ban buƙatar bayanin ka yanzu. Kaga kai yanzu bayani kake yi, kuma kun ce annabi bai da ikon ya bayani. A in dai baka da sunayen to baka da amsa.
Ya oke, suna suke nema. To ayin dai suna suke nema, sai ka koma ayar da kai tambaya ta ka gyara mata fuska, saboda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, aikin hajji watanni ne sananni, ba cewa sunan su sananne ne ba, ai shi ba sunan yace sananne ba.
Bari in tambaye ka, alhajju ashhurun ma'lumat, iya wannan gaban zaka iya li'irabin ta ana hawance?
Ba irabin ya kawo ba, amma sunayen su yace ko watannin.
ma'lumat Dan Allah, ma'lumat da nake so in tambaye ka a nan gurin, ismul fa'il ne ko ismul maf'ul ne?
Duk ba ne kawo ba, sunayen su ne sanannu ko?
Baka sani ba ne malam, baka sani ba.
To shikenan, ai kai ma ba komai ka sani ba. Watanni su.
In ko ka Babban mushkilar ku, Hatta kayan aikin da za a iya fahimtar littafin Allah da shi ba ku da shi.
Kibla FM.
Shi yasa saboda ba ku da ka'ida ta karatu, in kuka zo sai a ta jayayya da ku. Yanzu kaga abin da yasa ba zan sa in ta jayayya da ku ba. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ba ya ce wa Annabi Musa ba, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, sai ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, sai ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Dan nan gurin da ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, za mu juyar da fuskar ka wajen ɗakin Allah. Kana nufin abin ɗakin Allah kuma da yake haram, wanda aka haramta abubuwa, shi ake nufi?
Baka fasara daidai ba, ba za mu juyar da fuskar ka ba ne, fa walli waje haka aka ce, ba za mu juyar da fuskar ka ba.
Cewa ka juyar da fuskar ka janna fi'lu amrin ne, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
To kace za mu juyar da fuskar ka, me amfanin sanin?
Shi ne nace umarni aka ba annabi yana kallon wata alƙibla ya koma wata alƙibla ba shi ke da muhimmanci ba. Wata haka shatr al-masjid al-haram, kalman haram a nan gurin abin da ake magana, shin haram take nufi na hana abu, ko tana nufin haram da ma'anan abu mai alfarma?
Yanzu gashi A'a, ba alfarma take nufi ba. In kai an ce masa haram, wani masa masjidil haram abin take nufi, kana ji, wani masallaci wanda aka hana wani abu a wurin. Ina fata ka fahimta.
To da haka yanzu masallacin manzon Allah da masallacin Makka ba masallaci ba ne masu alfarma da ma'anan masallatai masu daraja ko?
Ka saurara, ba wani masallaci ma wanda bai daraja ai, sai dai wanda fi wani daraja, amma dai ka fasara larabci yadda yake, kada ka zo ka kare rabi kuma ka zo ka
Malam, kai da ko da irabin alhajju ma'ashurun ma'lumat baka sani ba, kai zaka ce ban fassara larabci ne? Dawo kan mu tafi kan amsan mu. Alhajju ashhurun ma'lumat. Wallahi Mustafa, wannan amsar da ya bayar, ai mu yanzu musulmi, Mustafa, mun san watannin da muke zuwa aikin hajji da sunansu. Ce wanda na yi sunayen nake buƙata. Ka faɗa min yadda na tambaye ka na ce wani wata za a yi azumi, ka ce Ramadan, saboda ka san duk watannin Allah da ya ce guda 12 ne, ba wanda Qur'ani ya ambata sai Ramadan. Shi yasa da kana da aya kai sauri ka tafi ka bayar can. To yadda ka bayar da aya can, da in sunayen sanin shi bai da muhimmanci, ai da bai kamata Allah ya ambaci Ramadan ba a cikin sunayen.
To da Allah hakurin tambaye ka, ya hakurin tambaye ka.
A'a, ba tambaya za ka mun ba, amsa za ka bani akan tambaya ta.
Sai ka bari. To me yasa?
Duk wallahi ba zan bari ka tambaye ni ba sai ka ban amsa. Yanzu ina buƙatar sunayen ne kawai, in akwai ka babu, in babu ka sauka.
Allah bai ambaci sunayensu ba, bai ambaci sunayensu ba.
Yawa, ka yadda Allah bai ambaci sunayensu ba?
Saurara, saurara da Allah tambaye ka. Mutumin da ya zo aikin haji, amma har yayi aikin haji ya kare yadda ya kamata, amma bai san sunan watan ba, aikin hajjin shi lafiyayye ne ko bai karɓo saboda bai san sunan wata ba?
Tun da ba a san sunayensu ba yanzu, a yanzu tun da Allah ya ce sanannu ne, ina iya tafiya aikin hajji yanzu ko ban iyawa? Idan na je ne aikin hajji yanzu ya ko bai ba? A'a.
Sai ka ba da amsa. Idan mutum ya aikin hajji bai san sunan watan ba, amma aikin hajji duk abin da ake buƙata yayi.
Ai bai ma yiwuwa mutum musulmi ya je aikin hajji ka ce wai bai san watan da ya je aikin hajji ba, bai yiwuwa. Domin idan ba abu ba ne da yake muhimmanci, bai ma yiwuwa a ibadar da zaka je yanzu. Mustafa, zai yi mutum ya zo ya shiga sallah bai san sallar da yake yi ba?
A ya kamata ya san sallan da yake yi.
Mata, ɓangaren mata, mata nawa suka yi aikin hajji ba san ma sunan wata aikin hajji ba? Nawa aka yi? Wallahi akwai.
Billahi allazi bai yiwa.
Da sun sha zo aiki.
A'a, wannan wallahi bai yiwa.
An shayi.
Wallahi tallahi bai yiwa. Ka ce wai yanzu da ka yadda baka da amsa. Mustafa ya yadda bai da amsa, tunda baka da amsa shikenan, je ka, Allah ya ba da sa'a.
To ka ba da amsar.
Ba za ka yi mana wayo da fa'idan salakal ashhurul hurum ba. Eh.
To baka ba da amsa ba. Mutumin da aikin hajji bai san sunan watan ba, aikin hajji.
Ya shi ne na ce maka zan iya zuwa aikin hajji yanzu.
A'a, ka ba da amsar mana kafin kai tambaya. Wani aikin hajji misali.
Shi ne Kenan ka ga Mustafa, sanin sunayen yana da muhimmanci ta yadda in ka ce bai da muhimmanci.
Amsa, wani amsa. Kai su ko me ne kana batun adalci, kai baka adalci, kana ta use kalmar na cheap. Kai kalmar adalci ma baka yi shi yadda ya kamata. Ana maka tambaya baka ba da amsa ko kana batu
Kai a matsayin ka na mai shiga tsakani.
Amsa za ka bayar, sunayen watannin kawai za ka faɗa mana.
Ka Kana zai kana ta yi kalma, kana mai kamar wannan kalma yana girgiza wani ne. Ba da amsan nan.
Ni na san wallahi ana samun mata wanda yi aikin hajji ba san sunan watan ba.
In sun yi aikin lau yayi, amma ba san sunan watan ba, me tangarda aikin hajji su?
Ana samu
Ya ba da amsa mana.
Ana samu wanda ya je ya gina ibada ba akan ilimi ba, akan jahilci. Da labarin tambaye ka, mai hukuncin sa?
Amsa in kansa.
Kai yanzu abin da kake so ka nuna wa mutane da baka da amsa.
Aikin hajji.
Eh.
Kai ma ba kai ba da amsa ba ne. Ai ga tambaya guda ɗaya na ba.
A shi ne na ce maka, idan hukuncin wanda ya gina ibada akan jahilci, ya shigo sallah yana musulmi ya yi sallah kuma bai san ma wata sallah yake yi ba, ina hukuncin ta?
To shi sanin sunan watan ibada ne?
A ok, in ba ibada ba ne kuma Allah ya ce watannu ne sanannu?
To ka faɗi, ibada ne sanin sunan wata? Faɗi waje mana.
Ok, to shikenan, yanzu Allah ma yana faɗar abin da ba ma ibada ba ne a Qur'ani, ko ya alakanta shi da wata ibada babba cikin musulunci.
Watanni ibada ne?
Ok, yanzu saboda baka da amsa, ba ibada ba ne.
Wata na nawa ake baka?
A'a.
Waɗi su.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Mana Alamin.
Faɗi waje.
Mana, in ba san watannin nan ba, ya za a aikata aikin haji da aikin wato Ramadan? Ya kamata akwai lissafi, in an kai adadin lokacin ga watan gaza nan. Bai yiwu aka ce kowane wata ɗaya ne.
Kaga yanzu shi a gurinsa hatta abin da ma bai da muhimmanci a Qur'ani Allah ya faɗa.
Dole a yi mana.
Saboda mun yadda Allah ya ambaci sunan watan Ramadana a Qur'ani, ya ce shaharu Ramadana.
Na, Malam Alamin. Muna jin ka, Malam Alamin. Na'am.
Dan Allah yayi adalci, shi sanin sunan watanni ibada ne ko ba ibada ba ne? Shi faɗi waje mana.
A'a, tunda ai Allah ya ambaci Ramadan, kaga ba ibada ba ne.
A ka faɗi.
Kuma tunda Allah ya ambaci Ramadan, kai a gurin ka yanzu Allah ya ambaci hatta abin da bai da ma muhimmanci a Qur'ani.
Ne ko ba ibada? Na amsa ba. Wallahi.
A'a, shi ne nace a gurin ka kai yanzu, tunda sanin wata bai da muhimmanci, to hatta abin da bai da muhimmanci ma Qur'ani Allah ya ambace shi, shine watan Ramadana.
Ba zancen muhimmanci ake ba, akwai abin da
A kai ba ka faɗa Mustafa ba cewa ya sanin wata bai da muhimmanci ba.
Haka ya faɗi.
Ba.
To yanzu ga amsa tambayar da ne maka.
Aka ce ba ibada.
Ibada, okay.
Ba muhimmanci aka ce.
Bai da alaƙa da ibada. Ina so da Allah, ayan shaharu Ramadana. Me dalilin da yasa Allah ya ambaci watan? Da ya ambaci watan, ya alakanta watan da wata ibada ko bai alakanta shi ba?
Wallahi duk kauciya kake yi, tambaya fa ga ta nan kai tsaye.
A okay.
Ibada ne ko ba ibada ba ne? Baka amsa ta mana.
Shi ne nace idan ba ibada ba ne, kaga ba amfani Allah ya ambaci watan Ramadana a Qur'ani, kenan bai da amfani kwata kwata.
Amsa ba sanin su.
Ah, okay.
Watanni ibada
A ya mana Inda
Shi ne nace Allah ya gane ibada ne da Allah ya ambaci sunan ɗaya a Qur'ani, ya bar guda 12, guda 11 annabi ya bayani a kansu. In ko ka ce bai da muhimmanci.
Ka ce kawai ibada ne. Ka ce ibada ne.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Watanni ibada ne.
Sanin in ko yanzu ka taba ganin misalin da ka bayar, musulmin da Ramadana zai zo yana azumin watan Ramadana amma bai san wani wata yake azumi ba?
Na'am.
Ka taba gani?
Ba bai san wani wata yake, bai san sunan ba dai, bai san sunan ba.
Eh, sunan watan nace, ka taba ganin, Mustapha?
Na'am.
Dan Allah, ka taba ganin musulmi a duniya yana azumi Ramadana ya zo bai san sunan watan ba?
Dole ya sani.
To in Fu'ad bai sani ba, shikenan kuma duk duniya ya sani ba? Duk abin da yanzu Fu'ad shine ma'auni in ba.
A'a, ina misali yake yi da ba ya ce hujja ba ne.
A to misali, to idan baka sa ba, in baka sa ba, shikenan kuma duk duniya ba.
Malam Alamin.
Yanzu dai a gurin ka kai yanzu Allah yana faɗar hatta abin da bai da muhimmanci ba.
Wa ya ce maka haka?
A kai ba kace sanin
Ibada ne ko ba ibada ba ne?
Kenan yanzu da Allah ya